Tare da jama'a.
Wai Suleiman ne fa sabar wulakanci momi, yar aiki na fa ya aura. Yar aiki na fa ya aura ya kawo gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yar aiki?
Wallahi in baki zo ba ni kashe kaina zan gaba ɗaya in bar duniyar kowa ya huta.
Subhanallahi. Kai, amma wannan mutum, wannan mutum, kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan zo, zan zo Humaira, abinda nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Zan zo. Eh, ki kwantar da hankalinki, bana so kina tada hankalinki. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Eh, ina nan tafe zan zo.
Momi ta kike yin shiru, yar aiki na fa ya aura, yar aiki fa ya ga a matsayin kishiya ta.
Yanzu ya rasa wacce zai aura sai yar aiki.
Wai kuma saboda tsabar wulakanci, wai saboda na ce zan nemi aiki, wai Suleiman ya kalli ido na yake gaya min wai in tafi gida. Gaba ɗaya ma ya gaji da ni saboda yaya amarya.
Ya haƙuri, ya haƙuri Humaira, ya haƙuri, zan zo insha Allah. Ya haƙuri, kwantar da hankalinki.
Sai kin zo.
Eh. Hello? Musa? Lafiya kalau, lafiya kalau. Ina so kai mun booking flight to Kano na 5 p.m. Eh. Eh. Okay. To zan turo maka kuɗin yanzu yanzu. Kai, wannan mutum, wannan mutum.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Wai yanzu yayi da gaske auren yarinyar nan zai yi? Na shiga uku. Ya Allah, kar ka ɗora min jarrabawar da ba zan iya ba. Allah ka sani, ni baiwarka ce, wallahi ba zan iya cinye wannan jarrabawar ba. Ya Allah, ya Allah, kar ka kama ni da laifin wawancin da na aikata. Da sake, ya kamata in tashi in wa yaya girki. Ya Allah, abincin safe da ban bashi ba, Allah ka yafe min, Allah ka sa shi ma ya yafe min. Bari in tashi.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawwa, sannun mu dai.
Yaya, na dafa maka abinci, ka tsaya ka ci.
Abinci kuma?
Eh.
To banda abinki Umair. Ke da kika ce min yanzu koyan shifting kike yi da zan fita da safe? Ai shi isa ni ma dai na yi wa kaina wa'azi na koya wa ciki na shifting. Yanzu abin da zan yi shine in na fita zan ci abinci yadda zai ishe ni in dawo kuma na ci, alhamdulillah. Ina zan cusa wannan bayan ciki na yanzu a ƙoshe yake?
Ya idan kai fa nayi abin da kake so na idan ban shinkafa ne, dan Allah ka tsaya ka ci.
Ke fa da zan fita da safen nan kika kalli idona kika ce min kina koyan shifting na abinci. Kika koya min, ki kuma koya min hankali na ga fahimci gwara in yi wa kaina wa'azi idan na fita kafin in dawo na ci abinci saboda na san ba zan zo in tarar da abinci ba. Na je na ci abinci a restaurant na ƙoshi.
Ya dan Allah ka yi haƙuri.
Inda zai shiga. Na ci abinci wallahi.
To ka tsaya, ina son za mu yi magana. Yaya, wai tsakanin kai da Malam Bala waye yake aure na a gidan nan?
Wannan wani irin magana ne, ke baki san da yake auren ki ba a cikin mu?
Kai ne kake aure na. Amma yadda Malam Bala yake commanding ɗina anyhow kamar shine ya ajiye ni, ba daɗi. Yanzu yau da safe baka yi breakfast baka bar gidan nan, amma ihun da Malam Bala ya zo yana mun ko kai baka yi mun shi ba. Ban ba shi abinci ba, yan ban islamiya su sun je islamiya, yayi ta gaggaya mun magana. Babu daɗi, ba shine ya ajiye ni a gidan nan ba. Gaskiya ya daina shigowa falo na. Kawai ya tsaya a waje tunda na san ban da darajar da zaka kore shi a cikin gidan nan. To ku ci gaba da zama amma ya daina shigowa inda nake. Kawai ya zauna a wajen, yana buƙatar wani abu zan miƙa masa.
To shikenan. Bai kyauta ba da ya shigo yake questioning ɗinki me yasa baki bashi abinci ba, ba daidai ba ne. Ba huruminsa ba ne wannan. Zan masa magana kuma zan ja masa kunne. Da fatan haka ya yi miki?
Yaya, dan Allah ka ci abincin nan, dan kai fa na yi.
Umair, na faɗa miki na ci abinci a restaurant. A ina zan saka wannan?
Yaya, dan Allah.
To bari zan gani idan har na ji ciki na ɗan saki zan iya ci sai in ci. Bari tashi in je in wanka.
Yaya, to in shigo maka da abincin?
A'a bashi, idan na ji na gaya miki na ji ina da buƙatar sa zan zo in ci.
Ya Allah.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Nabila, dan girman Allah ki zo gidana yanzu, akwai matsala. Kai, ba zan iya zuwa shagon ki yanzu ba, matsala ce ta gaggawa kuma dan Allah ki zo gida ki same ni. Dan girman Allah ki zo yanzu, matsala ce ba karama ba, duk inda ki kawai ki taho, ki rufe shago dan Allah ki taho. Tam, ina jiran ki sai kin zo. Kin san Suleiman so yake ya kashe ni sannan hankalinsa ya kwanta. Kisa kuma. Yar aiki na fa yake son aure.
Ban gane ba.
'Yar aiki, ina nufin yarinyar da take mun wanke-wanke da shara wacce na ɗauko 'yar aiki, ita zai aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza mutanenmu, amma gayan nan ya zo da wulaƙanci.
Shi yasa nake neman shawararki, yanzu ya zan yi? Ya zan bullo wannan al'amarin?
Tabɗi. Tunda da sauran lokaci, duk yanda za a yi ki hana faruwar hakan ki yi.
Ta ya zan yi hakan kenan?
Zan gaya miki yanda za a yi mu shawo kan al'amarin nan.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum. Ba kowa a gidan ne?
Mutan Kaduna.
Na'am.
Dama sai ba baki manta da ni ba.
To ya za a manta?
Yau ke ce a gidan nan?
Wallahi kuwa.
Gaskiya na ji daɗi, ya hanya?
Alhamdulillah, na ga ina ta sallama na ɗauka ba kwana.
Wallahi ina ciki. To ya hanya, ya Kaduna?
Wallahi.
Kin guji Kano?
To ai Kano ne, kin san hanya ba lafiya daga Kaduna zuwa Kano. Akwai matsala fa, so ke a kidnapping ina in karya yayin namu?
Kina da gaskiya, sai ki ji ana miliyan 30 ko 50. Ubangiji Allah da ya tsare mu.
Wallahi kin ga ko ai na karya shi.
Allah To ya hanya, ya komai da komai?
Lafiya ƙalau.
So ba yanzu dai na ga kin ɗebo kaya da yawa. Kin zo ki ɗan yi mana hutu ne?
Ina maganar hutu? Ki ga mata aure da akwatuna ta zo gidansu? Ai ke ma kin san ba wani maganar hutu a cikin nan. Baƙin cikin ɗa namiji shi yake fito da mace a kowane irin lokaci.
Suwaiba kenan. Maza dai ba za su kashe mu ba. Allah ya ba mu ikon jure wannan damuwar tasu.
Amin ya rabbi.
Me kuma ya faru?
Ai tun da kika ga na biyo yamma daga Kaduna na zo garin nan lokacin da ana zaman daɗi, ai baki ganni ba, baki ji na ce ma saboda kar 'yan kidnapping su kidnapping ɗina ba.
Haka ne. Me ya faru?
Anta Amarya. Wai na aure shi ba shi da ko naira 5. Mun haifi 'ya'ya huɗu da shi. Wai amma ya rasa sakayyar da zai bi. Sai 'yar maƙotanmu, yarinyar da za ta zo gidana ta taya ni aiki ta ci abinci, in saurayinta ma ya zo ni zan dafa musu abinci, a gidana ma fa take saukar shi. Amma wai ya rasa abin da zai min, ya rasa sakayyar da zai min, tun ba shi da naira 5, tun muna haya ɗaki ɗaya ni da shi, wai ita zai auro. Sai da ta gama sanin sirri na, komai na ta sani, wai ita zai auro min.
In baki shawara Suwaiba, ki tattara ki yi haƙuri. Don girman Allah ki koma gidanki ki zauna.
Ban gane in yi haƙuri ba. Anta Amarya, ko ba kya kishi akan abin da aka mun sai ka ce ba mace ba?
Ba kishi ne ba na yi ba. Ni damuwar da nake ciki, kin ga ina murmushi, ta fi taki. Ai kin san na fara aiki ko?
Ta, ni ko na san kin fara aiki don ranar da kika tura min albashinki na farko ba ni da ko naira 5, baki ji daɗin kuɗin da na ji ba.
Yawwa, kin san na ɗauki yar aiki saboda yana ta ƙorafi girki, yaran gida, waye waye, kuma kin san ban dawowa da wuri, ina yin late. So shi sa sai na ɗauki yar aiki. To na yar aikin da na ɗauka nake bata abincin da za ta ci, nake biyan ta albashi, suturarta, har ma in yi wa danginta. To ita ya yake shirin aure yanzu haka? Eh, yadda kika ji dai ita yake shirin aura. Yanzu battle ɗin da muke a cikin gidan nan kenan, yaƙi kullun da kalar wanda zamu, ita yake shirin aure. Kin koga damuwar da nake ciki, ai ta fi taki, ke yar makota kika ce, ni kuma yar aiki ita ce zai aura. To, wa kika kawo kukan ki kenan?
Anta Amarya.
Na'am.
Wai da gaske kike ko kuma kawai kin faɗi haka ne saboda ki kwantar min da hankali?
Eh. Maza fa ba za su kashe mu ba. Allah zai ba mu tsawon rai. Ita zai aura. Yadda Ita zai aura, ita yake son aure.
Ita zai aura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kika kawo kukanki.
Ki ce gara ni.
To, ki jira ya dawo. Ki sani ba ko akwai taimakon da zai iya miki.
To amma gaskiya kin yi haƙuri. Gaskiya kin ciri tuta.
Ai a duk matan da yaya ya aura ma babu wacce ta kai ki haƙuri. Ai inda ni ce ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma shine na shigo ɗakin nan na ga komai da komai naki, ga TV ga komai, baki farfasa su ba? Tabɗijan.
Suwaiba, to yake so in yi da rayuwata? Gidana ne fa. In na lalata shi kaina na yi wa. Kaina na cuta. Dole in yi haƙuri, rigima dai za mu yi ta ni da yaya. Amma in na hargitsa gida na lalata gida, kaina na cuta ai. Tunda dai ina cikin gidan.
Gidan naki. Kin san me? Kafin in zo garin nan, wallahi tallahi TV komai da kika sani da ya siya mai amfani mai tsada sai da ke hatta windunan gidanmu kaf sai da na farfasa.
A'a, Suwaiba, ba kyauta ba. Gidanki ne fa. Uban 'ya'yanki ne. Duk inda aka je aka dawo gidan nan gidanki ne fa. Gidanki ne ke da yaranki. Ki yi haƙuri ki kwantar da zuciyarki. Ki tattara ki koma. Yanzu dai ki jira mu ji kowace irin shawara kuma yaya zai baki to.
Wani shawara zai ba? Ai wannan gidan naku ba gidan kawo ƙara ba ne ba. Saboda matsalar da na tarar da ita a cikin wannan gidan ai ta fitawa. Ki san Allah? Wanda ma ki auri namiji da kuɗin shi ki san kuɗin kika aura, in kin ma auri talakan wallahi in yi kuɗi sai ya kusa kashe ki.
Barin ka miki ko ruwa ki sha, na baki ina ta miki hira.
Ai ni rabona da ruwa tun jiya kuma har yanzu bana jin ƙishirwa bana jin yunwa saboda baƙin cikin da yake tattare da ni. Ai sai ana kwanciyar hankali ake shan ruwa. Yanzu dai bari ki ga yaya ya zo ya bani kuɗin mota in tattare nawa ya nawa in bar gidan nan saboda ai gidan nan ba gidan kawo ƙara ba ne ba. Ta yar aiki. Ashe gara ni. Yanzu dai nan gidan nan naku ba gidan kawo ƙorafi ba ne dan na ga duk matsalar iri ɗaya ce har ma gara ni. Bari yaya ya zo kawai ya bani kuɗin mota in tashi.
Allah ya kai ki lafiya.
Amin. Sai kira ina in gaya mata. Aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yaya. Dama na ce bari in zo in gani lafiya kuke saboda kwana biyu na daɗe ban zo ba. Sannan kuma ina wani ƙawatawa da aka yi bikinta? To dama ina binta kuɗi tun lokacin bikin saboda muna kasuwanci tare. To yanzu shine na ce bari in biyo sawu tunda na bata ta gama cin amarci in karɓi kuɗi na in duba ya kuke in duba lafiyan ku sai in wuce gida.
Shi ne kawai abin da ya kawo ki? To kin kyauta kin yi zumunci amma fa kin san ƙarya kike. Ƙarya kike. Sabida duk abin da kika aikata Suwaiba, Haruna ya kira ni ya zayyana min daga farko har ƙarshe. Ashe yanzu ke ba za ki yi hankali ba. Duk irin wa'azi da nake miki da in nuna miki annabi ya faku, ashe shiga yake yi ta nan ya fita ta nan. Yanzu Suwaiba saboda kawai yaron nan ya ce zai ƙara aure sai ki je ki faffasa abubuwan gidanki kaf har windunan gida baki bari ba. Yadda abubuwa suke tsada na wannan lokacin yaron nan ya gama gidansa saboda ku rufa wa kanku asiri da 'ya'yanku shine zaki wannan aika aikan sai ki gudu ki zo nan. Inna ta kira ni ta faɗa min ai.
Oh, dama sai da ya gaya maka komai da komai?
Kina da wadda ya fi ni da zai kai ƙarar ki wajen tsani?
To amma yayi saboda Allah da Annabi ai ba a min adalci ba. Ƴar maƙociyar mu fa, ƴar maƙociyar mu, yarinyar nan ba abin da bana mata, amma duk duniyar nan ya rasa wacce zai aura wai sai ƴar maƙociyar mu. Haba dan Allah dan Annabi, ai ka san ba a min adalci ba.
In rarrashe ki kin je kin faffasa gidanki saboda za a ƙara miki aure? Ko in rarrashe ki saboda kin masa asara kin bijire masa aure hanawa akai ka aure ƴar maƙocin?
To yaya, abin da na yi ai wallahi ban huce takaicin abin da na aikata mishi ba. Dan ma baka ga a social media ana ɗaurawa cewa ƙanwarka ta kashe mijinta ba?
To ai ma kashe ki za a yi.
Wallahi tallahi kawai ina duba mutunci.
Sha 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 kashe ki za a yi, kika kashe shi ƙyale ki za a yi, wacce kika taɓa ganin ta kashe mijinta an ƙyale ta? In wannan haukan ne akan ki ya kamata ki sauke shi fa. Ba ni da kuɗin da zan iya zuwa kotu ina ɗaukar lauya kin kashe wani a ce sai na je na kare ki, wallahi ban da shi. Bari zan yi yadda kika kashe shi a rataye kike ma shikenan. Oyi wallahi.
A rataye ni?
Wallahi a rataye ki mu yi zaman kwana 7 mu yi addu'a mu ce Allah ya ji kanki, in Allah ya ga dama ya gafarta miki, in bai ga dama miki je can kuma ki ƙara karɓar jima. Ba za ki taɓa yin hankali ki gane ba. A kanki aka fara ƙarin aure? Ko in aka yi a kanki an daina kenan?
Ai kai ba za ka taɓa ganin laifi ba, ba za ka taɓa ganin laifinsa ba. Ni da ma shi yasa ban yi niyyar in gaya maka ba, na ce kawai ka bani kuɗin mota in koma gida kawai, saboda ya riga ya faɗa maka ne shi yasa. Ai ba za ka ga laifi ba, saboda duk ɗaya ne da abin da kai da abin da shi ma yayi.
Ok, to an zo gurin. Abin da kuka zo kuke tattaunawa da ke da Humaira kenan ko? Wallahi Suwaiba, kika ƙara buɗe baki kika ce wai abin da yayi da abin da na yi duk ɗaya ne, ke san kin mu rashin kunya, sai na tsinka miki mari wallahi. In ban da rashin kunya ni zaki kalla ki riga cewa da halin mu ɗaya da shi? Ni hakkin isa ke ina magana ki zo ki riga gaya min irin wannan maganganun? Wannan
A'a. Yaya, na ji ana magana tsinka mari, ya za a yi a cuci yarinya sannan ka ce ba za ta yi magana ba? Wannan ai wulakanci ne. Yar makotansu fa. Gaskiya maza ina ba su da halin ƙwarai wallahi.
To wani irin wulaƙanci aka yi mata?
Haba. An cutar da ita fa. Ya za a ɗauko yarinyar da take yar makota take taimakonta a ce ita za a ɗauko sa'ar ta mana?
Kin ga?
Haba.
Umair, wannan maganganun da ke ba kin san inda yake tura saƙon nan. Saƙon ke ƙoƙarin tura ko?
Ni ba saƙon da nake tura, kayi wani abu makamancin haka ne?
Ban sani ba.
Ok, to yanzu na gane. Amma dai ba a yi mata adalci ba. Gaba ɗaya maza ba kwa dubawa in za ku yi abu. Kishiya zai ƙara mata aure yake so ya ƙara, ya halatta, amma ya ɗauko daidai da ita mana. A ɗauko sa'ar ta mana wacce su iya kallon juna, amma buguwa ce su bugu, sai a ɗauko in mitsitsi yarinya tana taɓa ta a ce ta cuce ta. Wannan ba adalci ba ne ba, gaskiya ba ku da adalci. Yarinya tana da gaskiya. Haba.
To wani addini ne ce idan za ka yi aure sai ka nemo daidai da matarka? A ina aka faɗi haka? Ai kana auro wacce za ta yi maka biyayya ne, wacce in ka faɗa ba za ta faɗa ba, wacce za ta riga yin bin ka sau da ƙafa. Eh? Ba wacce in ka faɗa za ta dage a kanka tana kana faɗa tana faɗa ba. Saboda haka ki gane da Allah, idan ina ƙoƙarin ɗora ta akan daidai, ki daina zuwan min da wani maganan wani wai a auri sa'a, a auri waye kaza, waye kaza. Kin gane abin da nake nufi?
An ji an ɗauko mata 'yar makota, ƙaramar yarinya take zuwa take kwalliya ko wani abu a cikin gidanta. Ai ba adalci a ciki. Ba adalci. Dole sai kun ɗauko na ƙasa da mutum, dole dole sai kun ɗauko na ƙasa da shi.
Umair, an ɗauko. An ɗauko. Ke, ɗebi jakanki ki shiga ciki.
Ki yi haƙuri.
Ɗauki kayanki ki shiga ciki. Wani wai za ki tafi gidan ƙawarki ki tafi waye kaza.
Barin da yake.
Ki ta taya ta.
A ce ka zo gidan ɗan uwanka ma ba za a taɓa rarrashi.
Wallahi zan yi bandi.
Kishiya, kishiya, kishiya.
Shigo.
Kishiya, a kanki aka fara?
Gidan abin kika tarar, shigo kin ji.
A kanki aka fara? Ni za ku gaya baƙan magana? Ingila. Daidai nake da ku tsaf.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Salamu alaikum. Ah,
Wa alaikum salam.
Hajiya. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ina yini?
Lafiya kalau.
Ya hanya kuma?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Momi, ashe kina hanya. Ya hanya?
Lafiya kalau.
To masha Allah.
Gaskiya Suleiman, ban ji daɗin abin da ya faru. Duk faɗin duniyan nan ka rasa wacce za ka yi mata kishiya da ita sai 'yar aikinta. To yanzu abu biyu ke tafe da ni. Ina nufin idan 'yata ka zaɓa, ka sallami Harira ta koma gidan ubanta. Idan kuma Harira ka zaɓa, to ka saka min 'ya.
Momi, duk fa abubuwan nan da ya faru, Humaira ta jawo. Na yi ƙoƙarin duk yadda zan yi mu zauna lafiya da ita taki, har ta kai ni ga na ɗauki niyyar ga abin da nake so in yi.
To wallahi Suleiman, bari ka ji in gaya ma. Wallahi in kai wasa kotu ce za ta raba ku.
Haba Momi, me ka kuma maganan kotu? Humaira ba ki sa baki ba?
So kake ka kashe min 'ya? 'Ya ta ƙwaya ɗaya? Ba dan yarinyar nan tana da ƙarfin zuciya ba da tuni zuciyarta ta buga. Ka kashe min 'ya? Na baka zaɓi biyu. Ko Humaira ko Harira na ce maka.
Gaskiya ne, to kaddara an ce aure matar mutum kabarinsa, Momi. Duk da mai aikin ta ce, Da haka Allah ya kadarta, babu yadda zan yi. In tana cikin matan da Allah ya zan aura. Tunda bai a kai ga yin auren ba tukun ai yanzu ko?
Kai Suleiman, idan ka isa ɗan halak, na ce ka zaɓi guda ɗaya, ko Humaira ko Harira.
Momi, ki yi haƙuri. Kowa ma a duniya ya shaida ya san ni ɗan halak ne. Na san kina faɗin waɗannan maganganun ne so kike ki tunzura ni na faɗi wani kalma ko na kawo ƙarshen aurena da Humaira. Momi, wallahi ba zan yi ba. Ina son Humaira, ina ƙaunarta, kuma ko da na auri Harira ba zai zama ƙasƙanci a gurinta ba. Kawai abin da nake so, tana aiki ne, na fi son ta ba wa aikinta muhimmanci. Ta ƙyale ni in samu wacce ta kula da ni. Wannan maganan kuma na faɗe shi.
Suleiman, ban haifi ‘yata don namiji ɗaya ba. Ba kai ne autan maza ba, ga maza nan da yawa. Ke, tashi ki je ki kwaso kayanki.
Masoyiya, ba masoyiya. Duk abin da na yi miki in dai kuskure ne ai za mu iya daidaitawa. Kada ki yi min haka Umar. Duk abin da ya faru yanzu ke za ki tattara kayanki ki je ki bi momi ki rabu da ni. Duk abin da na yi miki ai za a daidaita. Ni dai ban ce miki ki tafi ba Umar. Kin kuma san irin soyayyar da nake miki, kin san ba zan taɓa yin abin da zai cutar.
Sannu, Elvis Presley, kai dube ni da kyau, ba irin yaudarar da ban gani ba. Za ki tsaya ke kuma yana miki kalamun ƙarya, kalamun yaudara. Ashe kai mugun mayaudari ne Suleiman. Kina sauraron wannan mayaudarin.
Masoyiya.
Har ya fara janki da kalamansa na ƙarya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman